Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 59 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
Bayan sati 2, al'amuran sun yi wa Abba Abbas sauƙi. Ƙatuwar rumfarsa wacce wuta ta cinye ta dawo sabuwa dal kamar ma wani abu bai faru ba. A yanzu kayan da suke cikin rumfar sun fi na da yawa. Rumfar cike take da irin kayayyakin da jama'a ke buƙata. Kada ku ɗauka ko ya ci bashi a gurin abokan sana'arsa ko ɗaya. Allah babu yanda baya zartar da ikonsa. Abba Abbas dalilin wannan abu da ya same shi ya janyo masa samun alkhairi sosai daga gurin abokanan sana'arsa ta kwangila. Ita kanta gwamnatin garin sai da ta ba shi tallafi don ganin irin hidimar da yake mata. Hausawa dama suke cewa wani hanin ga Allah baiwa ne. Allah ya samu Abba ya samu matasa wanda suka rasa aikin yi ya samar musu gurbi a cikin rumfunansa da ke kasuwar. Yanzu Abdulhamid shi ne a matsayin babban yaronsa. Ya yarda da yaron sosai, ya amince da gaskiya da amanarsa. Shi ya sa ya ja shi a jikinsa yana nuna masa yadda harkokin kasuwanci suke. Saboda gaba baya so duk wanda yake ƙarƙashinsa ya dawwama a gurin yi masa bauta. Ya fi so kowa ya tsaya da ƙafafunsa, shi ya sa ko kaɗan baya yi wa yaransa mugunta. Ta kowane fanni suna jin daɗin zama da shi. Haka ake so shugaba ya zama adali mai ƙaunar ci gaban na ƙasa da shi. Mafi akasarin abin da yake damun wasu 'yan kasuwar kenan. Ki ga mutum kullum kansa ya sani. Daga zarar ya ga wanda yake ƙasa da shi zai tashi, sai ya mayar da shi ya danƙwafar. Kullum dai ya fi so ya yi ta zama a ƙarƙashinsa yana masa wahala. Wannan ba adalci ba ne. Idan kana so ka yi ƙarko jama'a su dinga faɗin alkhairanka, to kada ka saka ganin ƙyashi da ganin ido a cikin al'amuranka. Idan ka samu abin da ka samu sai ka sakar wa na ƙasa da kai shi ma ya samu. Allah ka kare mu da ganin ƙyashi da hassada. Bash. To Bash ya samu nasarar ƙetare ƙasar Najeriya inda kai tsaye ya sauka a ƙasar Ghana tare da maƙudan kuɗaɗen da suka sato a bank. Akwai abokansa a garin, saboda haka yana sauka a airport ya kira ɗaya daga cikinsu. Ko minti 30 bai yi ba a gurin wata zungureriyar baƙar mota ta zo ta ɗauke shi. Ko da ya shiga motar sai ya ga duk guys ne irinsa, shi kaɗai ne musulmi ma a cikinsu, dukkaninsu kafirai ne. Yawancinsu ma haɗuwa kawai suka yi da juna kowanne da ƙasar da ya fito. A daren suka je gurin canjin kuɗi, zunzurutun kuɗaɗen da Bash ya je musu da shi su canza, aka ba su irin na ƙasar. Duniya sabuwa suka buɗe, dama akwai 'yan garin guda biyu wanda suke da ɗaurin gindi, kasancewar iyayensu ƙusoshi ne a cikin gidan gwamnati. Shi ya sa duk ta'addancin da suke babu wanda ke musu magana, su yi shaye-shaye, su kama yaran mutane su yi musu fyaɗe. Komai ƙanƙantar yarinya matuƙar tsautsayi ya rutsa da ita to ba sa saurara mata. Don akwai lokacin da suka shiga wata boarding school a garin, suka aike wa yaran mutane sai da suka yi raping ɗin sama da mata 30 suka fito, suka bar su cikin jini da wahala. Abin mamaki gwamnati ba ta wani ɗauki mataki mai tsauri a kansu ba. Bash ya yi masifar jin daɗin haɗuwa da guys ɗin nan. Suka buɗe shafin iskanci irin wanda suke so, sace-sace, shaye-shaye, fyaɗe, luwaɗi da duk wani mummunan aikin da Allah ya haramta yi suke yi. Bash tuni ya kafirta kansa ya zama kafiri tun da ya je garin bai kalli gabas da sunan zai gaishe da Ubangiji ba. Sharholiyarsa kawai yake babu abin da ya dame shi. Munira kuwa ta yi ciki da Muktar ya kore ta daga gidansa. Ya ce tun wuri ta je ta nemi uban ɗanta, kuma ya fasa aurenta domin abin da yake buƙata a gurinta ya samu. Saboda haka idan ta sake zuwar masa gida sai ya karya mata ƙafafu. Munira ganin ba ta da gata ya sa ta haƙura ta ƙyale shi, amma fa ta ci kuka ta ƙoshi. Kuma ta yi nadamar wautar da ta tafka. Yanzu tana gidan ƙanwar mamanta mai suna Hajiya Zulai. Baƙar wahala take bata a cewar matar, lokacin da ludayinsu yake kan dawa ba su taimaka mata da komai ba, don haka ba ta ga wanda zai ɗauko wahala ya ɗora mata ba. Munira haƙuri kawai take yi a gidan Hajiya Zulai. Ita ta ci mutuncinta, 'ya'yanta su wulaƙanta ta. Wata rana da yunwa take kwana ga ciki a jikinta. Munira ta gane duniya abar tsoro ce, don idan ta juya maka baya sai ka zama tamkar kashi a idanun mutane. Alhaji Aminu da matarsa kuwa suna can a ƙulle don har yanzu ba a yanke hukunci ba. An dai rufe su a keɓantaccen guri. Gwamnati ta sa a ci gaba da bincike inda Bash ɗin ya fake, don tuntuni an yanke wa sauran abokan nasa hukuncin kisa bayan sun gama zaman gidan kaso na shekara 10. Tsananin tashin hankali Alhaji Aminu da Momi suka shiga, suka dinga kuka suna da na sanin abin da suka aikata na ɗora ɗansa a turba mara kyau.
Duk bayan sati 2 sai 'yan jarida abokanan aikinsa sun zo sun titsiye shi da tambayoyi kamar ma da gayya suke zuwa su turke shi. Takaicin hakan ya sa ciwon hawan jini ya kama shi yau da lafiya gobe babu. To zamantakewar gidan Abba Abbas sai dai mu ce alhamdulillah, don a tsakanin Halisa da Zainab an samu fahimtar juna. Duk ta dalilin jajircewar jagoran nasu, wato shi wanda ya ajiye su a gidan. Tun da Zainab ta daina rawar kai wanda a da take, ta daidaita nutsuwarta, yanzu ta kanta ma take yi, cikinta ya yi wata 4. Jikinta ya soma amsawa, hankali ya fara shiga jikinta. Gabaki ɗaya sai ta yi rauni ta kasa ɗaukar lalurar mijin nata. Kamar wacce ta kusa haihuwa haka ta koma. Ciki wata 4, amma har ya fito kasancewarta mai jiki da tumbi shi ya sa cikin ya yi saurin nuna kansa. Abba na da tausayi sosai, shi ya sa baya takura mata da fitina. Lallaɓa ta yake da dukkanin abin da take so. Burinsa kawai ta sauka lafiya. Ɓangaren Halisa ta samu lafiya sosai, don a jikinta ma tana jin hakan. Ta daina jin ƙaiƙayi ta kuma daina zubar da ruwan da take yi. Sai ta faɗa masa cewa yana da kyau ta sake komawa asibiti su duba ta domin su tabbatar mata da ingantuwar lafiyarta. Da yake shi ma a cikin matsala yake, sai ya ɗauke ta da kansa ya kai ta asibitin. Ai kuwa kyakkyawan result ya fito. Halisa ƙwayoyin cutar Gloria da take ɗauke da su sun mutu. Yanzu mu'amala ta aure za ta iya ci gaba da gudana a tsakaninsu. Amma dai duk da haka sai da Dr. Sa'adatu ta rubuta mata wasu magani wanda ƙa'ida da shi ne za su yi amfani da shi. Abba Abbas ya ji daɗin samun wannan kyakkyawan result ɗin don har sai da ya kasa ɓoyewa, ya nuna a fuskarsa. Kyautar kuɗi masu kauri ya yi wa dakta. Sannan suka kama hanya suka tafi. Dr. Sa'adatu ta dinga murmushi tana jin wani iri a jikinta. Haƙiƙa mutumin nan yana burge ta matuƙa. Tana addu'ar Allah ya ba ta miji mai irin halinsa. Tun daga ranar Abba da Halisa suka ɗinke. Halisa aka dawo amarya, aka dinga gwangwajewa da ango. Ana biyan buƙatar juna. Sai dai ɓangaren mutumin naku daurewa kawai yake yi, amma ba wani daidai yake ji ba. Don ya tsani ya ji ya shiga gurin ya ji shi sakwab. Halisa ta riga da ta gama buɗewa, magungunan gurin 'yar Sa'adatu sun yi mata mummunar illa. Haka dai yake haƙuri yana biya wa kanshi buƙata ba tare da ya nuna mata wani abu ba. Sai dai duk sanda takaici ya ishe shi kasa haƙura yake a cikin kwananta zuwa yake gurin Zainab. Ya baje kolinsa yanda ranshi yake so. Sai bayan ya samu nutsuwa zai dawo yana da ya sani. Dan Zainab kwana take yi tana kuka da faɗin cikinta ciwo yake. Hankalinsa ya tashi, da ƙyar yake rarrashinta. Salim abin duniya ya ishe shi, ya rasa makama. Kullum yana gida a kwance yana tunani, gabaki ɗaya yanzu kunyar fitowa yake. Saboda irin kallon da jama'ar gari ke masa. Ya kai sati 2 a gida baya fitowa, sai da daddare ne ma baya daɗewa. Sai da daddare kuma baya daɗewa zai dawo gida ya kwanta. Mahaifinsa kuwa har ya koma bakin sana'arsa baya amsa gaisuwarsa. Fushi yake da shi sosai da sosai. Ranar Lahadi ya shirya tsaf domin zuwa gidan su Salimat budurwarsa wacce aka kai kuɗin aurensa da sa rana. Ya fito da key ɗin motarsa sumi-sumi ya fita daga gidan, kai tsaye motarsa ya shiga. Ya nufi gidan su Salimat. Salimat ta same shi a cikin mota a zaune, ta buɗe ta shiga ta zauna ta kalle shi tana taɓe bakinta. Ta ce, wai don Allah kwana biyu me yake damun ka ne? Na ga duk ka bi ka susuce, ka ma daina zuwa gurina kullum, kuma idan na kira wayarka sai na ji ka a cikin hali na damuwa. Wai ko ka daina so na ne? Salim ya girgiza kansa yana kallon ta ya ce, ba haka ba ne Salimat, kwana biyu ba na jin daɗi wallahi. Shi yasa kika kasa gane kaina, amma yanzu na ji sauƙi sosai. Ina so ki faɗa min meye damuwarki. Taɓe bakinta ta ce, ka san ba ni da wata damuwa sai ta kuɗi. Yanzu ma ina so ka canza min waya, sannan na kwana biyu ban yi ciye-ciye ba, ina so mu je ka siya min kayan kwalliya da sauran abin da nake buƙata. Ya ce okay shikenan, kada ki damu. Motar ya kunna kai tsaye suka fita daga cikin unguwar. Kafin su tafi shopping ɗin sai da suka tsaya a POS, tana kallon Salim ya ba da ATM ɗinsa da account number tasa. Suka ba shi abin ya sa lambobin sirrinsa duk akan idonta. Kuɗin da yake buƙata suka miƙa masa, ya karɓi ATM ɗinsa suka fita daga gurin. Lokacin da suka shiga motar ya manta bai mayar da ATM ɗin cikin wallet ɗin ba. Lokacin da suka shiga motar ya manta bai mayar da ATM ɗin cikin wallet ɗinsa ba. Ya faɗi ƙasan seat. A kan idonta suna yin fakin a daidai gate ɗin Jujin Lambu ya buɗe motar ya fita, ita kuma tana ganin fitarsa ta yi saurin sunkuyawa ta lalubi ATM ɗin. Ta sa a cikin purse ɗin da ke hannunta. Ta buɗe motar ta bi bayansa cikin gurin.
Siyayya ya mata sosai da sosai, suka fito da kaya a hannunsu. Kafin ya kai ta gida sai da ya siya mata kayan ciye-ciye irin wanda take so. Sannan ya kai ta gida. To ya so su ɗan yi abin da suka saba kafin su rabu, ta ƙi ba shi damar hakan. Ta ce ita ta gaji, gobe ya dawo da wuri za ta ba shi mamaki. Ya ce shi kenan. Sallama suka yi da juna, ya ja motar ya yi gaba. A ranar Salimat kasa bacci ta yi saboda tunanin yadda za a yi ta cire kuɗaɗen da ke cikin akawunt ɗin Salim. Ga shi ta ba akawunt ne da ita ba. Sai ta sami yayanta mai suna na Burago. Mugun ɗan son banza ne na Burago, baya gudun Allah ya isa. Duk inda ya ga bashi sai ya ci. Ba shi da sana'a sai buge-buge, da ita suke rufa wa kansu asiri. Kasancewarsu marayu, ubansu ya mutu, shi ne kuma namiji, shi ya sa wahala ta yi yawa a kansa. Talauci ya sa Salimat lalacewa, maza babu irin wanda bata sani ba. Shi kuwa na Burago rigima ko ta uwar uban waye saka kansa yake a ciki. A yi ta fafatawa da shi a rabu da shi. Dan idan ya ci bashi aka zo aka turke shi ya biya, sai ya mayar da abin wasa. Idan mutum ya kai shi gurin 'yan sanda, kai tsaye yake faɗa musu ba shi da kuɗin da zai biya bashi. Idan kuma ana karɓar shekaru, zai lissafa shekarunsa ya biya. Su kansu 'yan sandan sun sallama wa na Burago shegen kansa. Ga shi da kwarjinin tsiya, komai taka tsantsan ɗinka a kan kayan sana'arka. Idan ya zo karɓa bashi mutum baya sanin sanda yake ɗauka ya bashi. Salimat shi ta samu da magana ta faɗa masa abin da ke faruwa. Na Burago ya yi tsalle da juyi a ɗakin sai ya ce ba ni ATM ɗin, je ki kwanta ki huta, kuɗi za su koma akawunt ɗina. Wahala ta yanke mana. Salimat ta faɗa masa lambobin sirri na Salim ɗin, ya ce to magana ta ƙare. Alwala ya yi sallah ya fita da ATM ɗin cikin aljihunsa. A ranar na Burago ya kwashe kuɗaɗen akawunt ɗin Salim tas ya mayar nasa akawunt ɗin. Salim sai shigowar alert kawai ya ji, yana dubawa ya ga al'amarin da ya afku. Babu abin da ya fara dubawa sai wallet ɗinsa, ya nemi ATM ɗinsa ya rasa. A gigice ya nufi motarsa ya shiga dubawa saƙo da loko, babu ATM. Cikin tsantsar tashin hankali ya shiga mota ya kunna a guje ya nufi POS ɗin da suka je, kawai ya faɗa musu guri kamar mahaukaci yana dube-dube. A take wani police da ke gurin ya damƙe shi, a cewarsa ya ga ya yi yanayi da masu laifi, don yadda ya ga ya shigo gurin a kiɗime ya nuna masa hakan. Ai kuwa jama'ar da ke gurin suka gaskata hakan don ganin yadda Salim ɗin ke muzurai yana wani irin gumi. Sai rawar baki yake ya kasa magana. Yana ji yana gani aka sa shi a mota aka tafi da shi police station kamar wanda aka ɗaure wa baki. Ya kasa cewa komai sai zufa ce kawai ke tsatstsafowa daga jikinsa. Salim har yamma yana police station a garƙame, hankalinsa ya yi masifar tashi ganin duhun magariba ya gabato. Sai kawai ya fara zubar da hawayen nadama. Babu shakka wannan al'amarin da ya faru da shi haƙƙin kawunsa da ya zalunta ne. Ya sa hannu ya ɗauko hankicif a cikin aljihunsa ya goge idanunsa tare da sake riƙe ƙarfen da ya yi masa katanga da ma'aikatan gurin. Zare ido kawai yake yana faɗin, "Oga, don girman Allah ka saurari maganata. Wallahi ni ba ɓarawo ba ne, ina so ka zo ka ji uzurina. Ni abin a tausayawa ne, ƙaddara da tsautsayi ne suka afka min." Ɗaya daga cikinsu ya doki tebur ɗin da ke gabansa ya ce, "Rufa mana baki munafuki, kai har ka san ƙaddara? Irin ku ai ba imani ne da ku ba. Ka zo sata sai Allah ya tona maka asiri. Dama irin ku muke nema duk mu yi maganin ku. Yanzu DPO muke jira ya zo mu zartar da hukuncin da za mu yi maka." Salim ya sake rikicewa cikin tsantsar tashin hankali ya ce, "Wallahi wallahi ba na ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da kuke magana a kansu. Ku taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ku. Wallahi ban shiga gurin nan da sunan sata ba. ATM ɗina ne na je nema a gurin. Kasancewar kwanaki 3 da suka wuce na je na cire kuɗi a gurin." Tiryan-tiryan ya faɗa musu abin da ya faru, ya ce idan kuna so ku tabbatar da maganata to ku duba wayata, za ku ga text ɗin da banki suka turo min cewar gabaki ɗaya kuɗin da ke akawunt ɗina babu. Da sauri wanda wayar ke hannunsa ya shiga dubawa. Ai kuwa da text ɗin ya ci karo, cike da mamaki ya shiga nuna wa ‘yan uwansa. Sai duk jikinsa ya yi sanyi. Wanda key ɗin cell ɗin ke hannunsa ya miƙe da sauri ya je ya buɗe shi ya ce ka yi haƙuri ka ji ko? Allah ya mayar maka da alheri. Cikin tsananin damuwa da tashin hankali ya karɓi wayarsa da key ɗin motarsa ya kama hanya ya fita daga gurin. Sai suka bi shi da kallon tausayi. Kuɗi kimanin miliyan 1.5 an kwashe masa, ai dole su jajanta al'amarin. Salim na fita daga station ɗin kai tsaye gidan su Salimat ya nufa. Ya yi fakin a ƙofar gidan, cikin damuwa ya kira wayarta. Salima ta fito cikin shiga ta alfarma kamar yadda ta saba. Ta buɗe mota ta shiga.
Ganinsa a birkice ya sa ta sha jinin jikinta. Ya kalle ta da ɗan jan ido ya ce, "Salimat, ɓarayi sun kwashe min kuɗin akawunt ɗina. Yanzu ba ni da ko kwabo. ATM ɗina ya faɗi a lokacin da na kai ki shopping. Ban ankara ba sai da na ga bank sun yi min alert, sannan na duba na ga abin da ke faruwa. Haƙiƙa ina cikin tashin hankali mai tsanani." Cikin alhini ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Salim. Yanzu ya za mu yi da wannan ƙaddara?" Sai kawai ta fashe da kukan munafurci. Na Barago ne ya fito daga gidan, ya sha shaddarsa har da hula kamar mutumin kirki. Kai tsaye motar ya durfafa. Dama sun riga sun gama shirya plan ɗinsu tun a gida. Hannu ya sa ya ƙwanƙwasa gilashin motar. Da sauri Salim ya sauke gilas ɗin, ganin na Burago a tsaye. Ya sa da sauri ya miƙa masa hannu suka gaisa. Na Burago ya gyara tsayuwarsa yana kallon Salim ya ce, "A matsayina na wakilin wannan yarinyar Salimat, na yanke shawara kan cewar mun fasa baka aurenta. Don saboda mun yi kyakkyawan bincike a kanka, mun gane kai ɗin azzalumi ne, macuci, maha'inci. Mun samu labarin daga bakunan mutane da yawa kan cewa kai ne ka kunna wa ubangidanka wuta a cikin dukiyarsa. Wannan dalilin ya sa muka yanke shawarar dawo maka da kuɗin aurenka." Yana gama maganarsa ya kalli Salimat ɗin cikin tsawa ya ce, "Maza ki fito daga motar nan ki shiga gida. Babu ke babu wannan macucin." Salima ta buɗe mota da sauri ta nufi gida tana kuka kamar gaske. Na Barago ya sa hannu a aljihu ya ɗauko kuɗin Salim 50,000 ya sa masa a jikinsa. Ya ce, "Ga kuɗinka nan. Babu mu babu kai, kada ka kuskura na sake ganin ƙafarka a ƙofar gidan nan." Yana gama maganarsa ya bar gurin. Salim jikinsa jiƙewa ya yi da gumi tsabar tashin hankali. Maƙogwaronsa bushewa ya ƙamas. Ya rasa ma wane irin tunani zai yi, sai kawai ya kifa kansa a kan sitiyarin mota. Yana zubar da hawaye na nadama. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.